Wallahi wani lokacin talauci yana kama mu ne saboda halin mu. Toshoshin kaga kamar kai aka tsana a kasuwa, kowa yana samu, kai baka samu. Koma ka duba tsakaninka da iyayenka, koma gida ka gyara. Ya kai kai aka wasa shekara ta 10 a kasuwan nan, mai sai da kati gashi nan ya shigo kasuwar yanzu, an ce ma yana da BDC. Da fa kati yake sayarwa, da mai shayi ne fa, da mai takalmi ne. Sai kuma kana nan shekarar ka 30, har yanzu kana nan baka da komai. To ka je ka sake duba lissafinka da iyaye. Kana da waya ta 200,000, ɗakin babanka kamar ɗakin mahaukaciya. Matashi, ka sayi babur ka je a ƙauye, in ka je kana hawa ɗan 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 da sabuwar shadda galila da waya ta 60,000, kai da iPhone mai ido uku. Ɗakin mahaifiyarka kamar ɗakin mahaukaciya. Mahaifiyarka ba ta da zanin ɗaurawa, babanka bai da rigar sallah, kai kayi kala biyar. To kana me a matsayinka na matashi? Ai kafafar da zaka yi a matsayinka na mahaifi na matashi, kada makwancin mahaifiyarka da mahaifinka ya gaza, kada makwancinsu ya gaza makwancinka. Ka je ka siyo katifa 12 inches, har yanzu mahaifiyarka tana kwana a katifar, ya sunan abin nan ta tada, katifar yayi ko katifar auduga. Ƙafafan me za ka yi wa duniya? Me za ka gaya wa duniya? Ba ka kyautata wa iyayenka ba. Kayan ka sa babanka ba shi da rago, kayan ka wa iyalinka da babanka da ƙannanka suna gida babu ko, to kana me? Ɗaya sunanka? Ta ina za ka shiga aljanna? Wata rana wani ya zo ya ce manzon Allah sallam, ya manzon Allah, na zo hijira ina neman lada. Biyayya ga iyaye da kuma kyautata musu da kuma haramcin bujire musu da yi musu turjiya da fanɗare musu. Yan uwa masu albarka, ko babu wani nassi a cikin Alƙur'ani ko sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake yin magana akan cewa a kyautata wa iyaye, to lallai ɗan adantaka da kuma fitira da Allah ya halicci mutum a kai ya kamata su sa ya kyautata wa iyayensa. Ko Ubangiji subhanahu wata'ala bai wajabta ba, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata zo ta ce dole a kyautata wa iyaye ba, to hankalin ɗan adam ya kamata ya ɗauke shi ya ɗora shi akan layin tallafawa da taimakawa da kyautatawa da biyayya ga iyayensa. Imamul Jauzi rahimahullahu ta'ala a littafinsa Albirru Wasila, littafi ne da yake magana akan biyayya ga iyaye da kuma sada zumunci, ya ce ba abu ne ɓoyayye ga mai hankali wajabcin haƙƙin wanda ya ma ni'ima, wato wanda ya kyautata masa ka kyauta, wanda ya kyautata maka kyautata masa. Sannan ya ce wala mun'ima ba'da al-haqqi subhanahu wa ta'ala ala al-abdi kal walidain, babu wani wanda ya wa ɗan adam ni'ima bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamar iyayen da suka haife shi. Da haka mai hankali ya san wanda ya kyautata masa, kuma shi ma yana ƙoƙari ya kyautata, kai har dabbobi sun san mai kyautata musu. Da haka jahilci ne da taɓewa da lalacewa da alamar mummunar makoma ya zama mutum bai san haƙƙin iyayensa ba. Kuma ɗa ya sani cewa duk yadda za ka kyautata wa iyayenka, to wallahi ba za ka taɓa saukewa, ba za ka taɓa biyan su ba, baka sauke nauyin abin da suka yi maka ba. Wata rana wani mutum ya zo ya ce wa Abdullahi, ya zo ya ce wa Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya same shi ya ce masa, na ɗauko mahaifiyata tun daga Kharsan a bayana. Kharsan gari ne a Pakistan. A da tafiyar aikin hajji ana yin ta ne a jaki ko doki ko raƙumi ga wanda yake da abun hawa.
Wanda kuma bai da abun hawa sai dai ya taka a sayyidinsa ya bi ayari. Su suna wanda Allah ya bawa doki yana sama, wanda Allah ya bawa raƙumi yana sama, wanda Allah ya bawa jaki yana sama. Kai kuma da baka da komai, kai ma ka ɗauki ɗan jakarka, kai ma kawai ka dinga musu. To ya ce na goyo mahaifiyata a bayana tun daga garin Kharsan sai da na zo na gama aikin hajji da ita. Yanzu iyaka wanda ya san wahala aikin hajji, a ce za ka ɗauki mutum a jikinka ka dinga zagayawa da shi aikin hajji. Ba kamar yanzu ba ne da akwai wheelchair da za a ɗora a goya ta yi yake yi baya. Kuma Kharsan ɗin daga Pakistan ne, aƙalla ya kai kilomita 2000 daga garinsu zuwa Makka. Ya ce ya ɗauko mahaifiyarsa kuma ya zo ya gama ɗawainiyar aikin hajji da ita. Sai ce Umar ɗan Khattab, ya kake gani, na biya ta haƙƙinta? Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce a'a, ai ko ƙwaya ɗaya, ko ƙwaya ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku na haƙƙinta baka biya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi ya ce ɗa ba zai taɓa biyan ubansa ba, sai dai in ya same shi a matsayin bawa ya ‘yanta shi. La yajzi waladun walidan, ɗa ba zai taɓa saka wa ubansa abin da ya masa ba, illa an yajidahu mamlukan, sai dai in ya same shi bawa ne, fa yu'tiqahu, ya siye shi ‘yanta. ‘Yan uwa masu albarka, menene kyautata wa iyayen nan? Kyautata wa iyaye shine yi musu alkhairi da bayarwa da kyautatawa. Idan an ce albirru, shine ma'anar kalmar da Larabci haka take zuwa, ismun jami'un li kulli ma'anil khair, suna ne da ya haɗe dukkan wata ma'ana ta alkhairi kai wa iyayenka. An tambayi ɗaya daga cikin magabata, Imam al-Hasan al-Basri, yana daga cikin tabi'ai, Allah ya ƙara masa yadda. Aka tambaye shi menene ya kyautata wa iyayen nan da Allah ke ta umarni da shi a Qur'ani da Sunna? Sai ya ce an tabzila lahuma ma malakta, duk abin da Allah ya baka ka ba wa iyayenka, duk abin da kake da shi in iyayenka suka nema ka ba su. Wa an tuti'ahuma fi ma amaraka bihi, kuma kai musu biyayya abin da suka umarce ka da shi, illa an yakuna ma'siya, sai dai abin ya zama saban Allah ne. Wato daga cikin biyayya ga iyaye shine duk abin da kake da shi na dukiya to na iyayenka ne, in dai suna buƙata. Shi yasa hadisin da Jabir dan Abdullahi ya rawaito, wani sahaba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, ni fa mutum ne mai kuɗi da 'ya'ya, amma kuma babana yana so ya karɓe min dukiyata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta wa maluka li abika. To ai kai da kuɗin naka ma duka na babanka ne. Kamar ya kawo ƙara, ni mutum ne mai kuɗi da 'ya'ya, amma babana ya zo yana so ya babakere akan dukiyata. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta wa maluka li abika. Da haka da kai da dukiyarka gabaki ɗaya na babanka ne. Allah ya ba mu ikon aiki. Wanda ke da alaƙa da littafin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga yadda a gurare daban-daban Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da biyayya ga iyaye. Daga ciki a mafi yawa gurare a cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa yi wa iyaye biyayya da bautata masa. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ka bautata wa Allah, kada kai shirka da shi, iyaye kuma kyautata musu. Ubangiji ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangiji ya hukunta kada a bauta wa kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana. Iyaye ma kuma ame a kyautata musu. Bal Ubangiji subhanahu wataala sai da ya hada, idan baka gode masa ba to in baka gode wa iyayenka ba baka gode masa ba. Ya nuna cewa matuƙar baka gode wa iyayenka to shi baka gode masa. Can cikin suratul Luqman, anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka gode mun tare da iyayenka. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarni ga ɗa ya gode wa iyayensa, kuma ya haɗa wannan godiyar tasa Ubangiji subhanahu wataala da godiyar iyaye. Daga cikin sunnan nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Akwai hadisai masu yawa. Daga ciki akwai da ke cewa ragma anf, ragma anf, ragma anf, wato hancinsa ya turmuza, hancinsa ya turmuza, ya yi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wane ne? Shine man adraka walidaihi, wanda ya sami iyayensa inda kibar, bayan sun girma, ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya a iyayen ko bi gaba ɗaya, falam yadkhul aljanna, bai shiga aljanna ba. Da haka wallahi yayi asara. Wanda ya riski iyayensa da rai, ya zauna tare da su har su sai ka girma, kuma bai yi abin da dalilin su ya shiga aljanna ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce yayi asara. Wannan yayi asara. Don haka hanya ta kusa-kusa na shiga aljanna a kusa da kai a matsayinka na matashi shine wallahi ka riƙe iyayenka. Daga cikin haƙoƙin iyaye akwai ɗaukan nauyin rayuwarsu. Matuƙar ka fi ƙarfin abin da za ka ci, to sakan abin da ke kanka bayan cikinka shine nauyin iyayenka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce wajibi ne akan ɗa mai hali ya ci da babansa da matar babansa. Yana daga cikin kurakurai da matasa suke, wai sai kana ubanka yana da mata uku, wai sai ka riƙe uwarka, wai ka bar sauran, ko ka ba mahaifiyarka abinci ka ƙyale sauran. To saboda me? Wajibi ne akan ka ka ɗauki nauyin matan babanka gaba ɗaya da ƴaƴayensa ƙananu. Shekul Islam ya ce idan baka yi haka ba, wa in lam yaf'al dhalika kana aqal li abihi. Duk wanda ya bai wannan ba, bai ɗauki nauyi, yana da hali bai ɗauki nauyin matan babansa da mahaifin zumunci, kuma ya cancanci uƙubar Allah a duniya da lahira. Allah tsare mana imani. Wallahi wani lokacin talauci yana kama mu ne saboda halin mu. Toshoshin kaga kamar kai aka tsana a kasuwa, kowa yana samu, kai baka samu. Koma ka duba tsakaninka da iyayenka, koma gida ka gyara. Ya kai kai aka wasa shekara ta 10 a kasuwan nan, mai sai da kati gashi nan ya shigo kasuwar yanzu, an ce ma yana da BDC. Da fa kati yake sayarwa, da mai shayi ne fa, da mai takalmi ne. Sai kuma kana nan shekarar ka 30, har yanzu kana nan baka da komai. To ka je ka sake duba lissafin ka da iyaye. Kana da waya ta 200,000, ɗakin babaka kamar ɗakin mahaukaciya. Matashi, ka sayi babur ka je a ƙauye, in ka je kana hawa ɗan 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 da sabuwar shadda galila da waya ta 60,000, kai da iPhone mai ido uku. Ɗakin mahaifiyarka kamar ɗakin mahaukaciya. Mahaifiyarka ba ta da zanin ɗaurawa, babanka bai da rigar sallah, kai kayi kala biyar. To kana me a matsayinka na matashi? Ai kafafar da zaka yi a matsayinka na mahaifi na matashi, kada makwancin mahaifiyarka da mahaifinka ya gaza, kada makwancinsu ya gaza makwancinka. Ka je ka siyo katifa 12 inches, har yanzu mahaifiyarka tana kwana a katifar, ya sunan abin nan ta tada, katifar yayi ko katifar auduga. Ƙafafen me za ka yi wa duniya? Me za ka gaya wa duniya? Ba ka kyautata wa iyayenka ba. Kayan ka sa babanka ba shi da rago, kayan ka wa iyalinka da babanka da ƙannanka suna gida babu ko, to kana me? Yaya sunanka? Ta ina za ka shiga aljanna? Wata rana wani ya zo ya ce manzon Allah sallam, ya manzon Allah, na zo hijira ina neman lada, lada nake neman manzon Allah, hijira da jihadi. Manzon sallam ya ce a daga cikin iyayenka akwai wanda yake raye? Sai ya ce eh, duk suna raye. Sai ya ce to ka je can ka nemi lada, ka koma can gurin iyayen. Farje ila walidayka fa ahsin suhbatahuma, ka koma gurin iyayenka ka kyautata zama da su. Ka koma gurin iyayenka ka kyautata musu, kai musu isa, ka je ka nemi ladan a can. Wannan muna faɗa ga duk wanda suke raye, wanda iyayen suke nan, waɗanda babu ba, wanda aka ce babu iyayen, to abin da ya rage shine addu'a. Ta yaya za ka bi iyayenka da ihsani bayan babu su? Abu na farko, addu'a.
da isar da wasiyarsu, da sada zumuncinsu, da girmama abokansu, da kuma yi musu sadaka. Wata rana wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, akwai wani abu da ya rage na kyautata wa iyayena bayan babu su? Sai manzon Allah ya ce, eh, na'am, as-salatu alaihima, addu'a lahuma, yi musu addu'a, wa infazi ahadihima min ba'dihima, da kuma a cika alƙawarinsu bayan babu su, wasiyar da suka yi a tabbatar an yi ta. Wasilatul rahimul lati la tusal illa bihima, da sada zumuncin da su ne suka hada shi. Ci gaba da kula da ƙannanka da kuke uba ɗaya, ci gaba da kula da matan babanka. Kada bayan ba babanka ka bar matan babanka a cikin wahala. Sai kana nan Abuja ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ko kwai, ko sai abin da ka zaɓa za ka ci. Kuma matan babanka suna ƙauye, hatsi da za a dama kunu ya yi musu wahala. Bayan mahaifinka ya mutu baka sada zumuncinka ba, wallahi baka riƙe alƙawarin mahaifinka ba. Daga cikin kyautata wa iyaye, mutunta abokansu. Idan ka san akwai wani aminin mahaifinka na ƙud da ƙud, to ka riƙe shi. Sallan nan ta zo, akwai wani aminin babanka da ka san amininsa ne, samu ragonka ƙato ka je ka kai masa. Ta zo a cikin hadisi, annabi Muhammad yana cewa inna abarra silatul waladi ahlu wuddi abi, mafi kyawun sada zumunci da ɗa zai, ko mafi kyawun kyautata wa mahaifi da ɗa zai yi, shine ya sada zumunci ga masoya na mahaifinsa. Daga ciki akwai yi musu sadaka. Malamai sun yi ijma'i akan cewa ɗa in ya ba da sadakar wani abu da niyyar Allah ya kai ladan ga mahaifansa, to Ubangiji subhanahu wataala zai kai musu wannan lada a cikin kabarinsa. Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa Sa'ad dan Ubada ya zo ya ce, ya manzon Allah, mahaifiyata ta rasu ni bana nan. Sai ce, to ya manzon Allah, idan na ba da sadaka za ta amfane ta? Sai manzon Allah ya ce, na'am, za ta amfani. A yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu biha? An qala na'am. Za ta ce masa eh, zai amfane ta. Sai ya ce, fa inni ushiduka, ya ce ya manzon Allah, ina sa ka zama shaida, anna ha'itul mikhrafa, waccan gonar tawa mai ƴaƴan nan, sadaqatun alaiha, na ba da sadaka zuwa gare ta. Haka yanzu ba mahaifanka, ka gina masallaci da niyyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai musu lada. Ka gina makaranta ta karatun Alqur'ani ko Islamiyya da niyyar cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai musu ladan. Idan ba za ka iya gina ba, kaga ana wani aikin alkhairi na ginin masallaci a wata unguwa, ɗauki abin da Allah ya hore maka bayar da niyyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya sada ladan a gare su. Insha Allah ta'ala ladan zai isa a gare su. Yan uwa masu albarka, daga cikin abin da ake cewa kuma keta haddin iyaye shi ne yin duk wani abu da zai cutar da mahaifi daga ɗa, ko zance ko magana, matuƙar ba inkari ba ne akan shirka ko wani abu na saɓon Allah. To keta haddin iyaye yana da hukuma tun a duniya. Abu na farko, yana jawo fushin Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan rabbi fi ridal walid, yaddar Ubangiji tana haɗe da yadda iyaye. Wa sakhtur rabbi fi sakhtil walid, fushin Ubangiji yana tare da fushin iyaye. Allah tsare mana imanin. Sannan kuma sau da yawa wallahi wanda ke keta haddin iyayensa, wanda ya manta da iyayensa ya bijire, to wallahi tun a duniya yake gani. A duniya ake ɗiban kashi a hannu. Tun a duniya za ka ga an toshe ma ƙofofin arziki kamar kai ne ba a so. Tun a duniya za ka ga kamar Allah ya ware ka, kamar addu'a kake Allah baya karɓa, ba kula da iyayenka ba. A duniya ake ganin uquba. Wallahi duk wanda ya bai rabu da iyayensa lafiya ba, to wallahi tun a duniya yake ganin taɓewa. Tun a duniya sai Allah ya wulaƙanta shi, sai Allah ya kaskantar da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ƙofofi guda biyu ana gaggauta sakamako da su a duniya.
Babani mu'ajjilani uqubatuhuma, ƙofofi guda biyu ana gaggauta uqubarsu tun a duniya. Yace albaghyu, ƙetare iyaka, wal uququ, da kuma keta haddi na iyaye. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji muke sauraro. Dan uwana matashi, babu wani abu da ya rage maka banda ka je ka riƙe iyayenka, ka je ka kyautata musu, ka je ka yalwata musu, ka je ka zauna ka ba su daga abin da Ubangiji subhanahu wataala ya baka, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya buɗa maka, sai ya sa maka albarka. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.